Ki dawo, dawo, dawo.
Malam Maje,
Na.
abin da ya sa na kirawo ka nan, na kirawo ka ne domin ka jawa ɗanka kunne na farko kuma na ƙarshe. Kada ya kuskure ya sake kaiwa matata Binta abinci, domin gidana ba yunwa ake yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ranka shi daɗe.
Kada i kuskure i sake zuwa gidana domin yana tunzura iyalina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zai sake aikata haka ba ranka daɗe. Matuƙar ina raye. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya huci zuciyarka. Allah ya huci zuciyarka. To mu je na ji Bintu ƴata ce. Amma in ban da wauta irin ta Bala, Allah ya baka nasara. Ina bala'i na ɗaukar abinci ya kai gidan basarake kamar ka. Wannan ba karamar wauta ba ce da ka tobar gaske da ma jahilcin menene sarauta. Allah ya huci zuciyarka. Allah ya yi ma duhun zuciya. Allah ya yi ma duhun zuciya, ka karɓi tuba na ranka shi daɗe. Allah ya huci zuciyarka. To billahi lazi ka ji na gaya maka. Daga yau kada ka sake tsoma hannunka cikin lamarin rayuwar Bintu. Banda abinka, yarinyar nan mun aurarwa da mai gari ita. Mun sallama ta ka cokan ɗinta ga mai gari. Saboda haka daga yau kada wani daga cikin gidan nan ije ijangwalo min rigimar za ta fi ƙarfi na ta hanyar hana yarinyar nan zama gidan mijinta.
To amma baba, ai kowa ya san yanayi na mace mai ciki. Tana da buƙatan a bata abubuwa wanda za su gina mata jikinta ta ci.
Kin sha sha ko? Sha sha sha. To bari ka ji. Ka ganni nan? Titi da rana ɗaya ban taɓa saba mai gari ba. Sai kai ɗan da na haifa da ciki na? Wallahi baka isa ba. Kayi kaɗan kuma kayi tsururu. Dan mai gari ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin uwarka, ya ma fi ƙarfin ubanka ni gani. Gaba ɗayanmu da kake ji da gani, a ƙarƙashin alfarmarsa muke rayuwa. Shi shi ne mu, amma mu ba shi, mu ba mu isa mu zama shi ba. Shi zai iya rayuwa ko ba mu, mu ba. Ta ina?
Malam, ai ba sai kayi wannan dogon labari ba ma. Abin da nake so in gaya masa, ba na so in ƙara jin ya sake sa bakinsa a cikin maganar auren Bintu. Faƙat! Ehe.
Billahi lazi in ƙara ji.
Bala, ka tashi ka je gida ka sanar cewa Bintu tana can tana fama da naƙuda, kuma haihuwar ce ta zo da tutsu.
Tun yaushe?
Tun jiya da daddare take ta fama, kishiyar ta ce yanzu ta aiko ta ce in zo in sanar muku da cewa ga abin da ke faruwa, kuma mai gari ya ki bari a ɗau kowane irin mataki a kai.
Inna, kin ga irin ta ba?
Lafiya? Me ya faru?
Ga abin da nake ta gudu kenan ai. Yanzu ga Bintu can tana kan naƙuda har ta kusa mutuwa, an kasa ɗaukan wani mataki a kai.
Mai gari ya tafi ran gadi ne?
Yana nan, yana nan.
To bari in zo mu tafi. Mu tafi, mu tafi, mu tafi.
Babu inda za ku tafi. Ah! Wai kun manta ne na ba da umarni kada wani sake tsohon baki shi a harkokin gidan mai gari? Ah! Wai wannan wani irin renin wayo ne? Shin wa aka rena wayo ne? Shin mai garin aka rena wayo ake ganin cewa ba zai bai sai tafi da al'amuran gidansa ba? Ko ni da na kafa dokas?
Ba haka muke nufi ba malam. Wannan al'adar mu ce ta ƙasa Hausa. Duk lokacin da yarinya take da juna biyu, idan za ta haihu iyayenta suna zuwa su zauna da ita.
Na san da wannan. Amma wannan ai karki manta an samu matsala. An samu matsala sakamakon shishigi da wannan yaron ya je a gidan.
Malam, yanzu dan wannan magana shikenan sai a fasa, sai a bar Bintu ta mutu? Saboda Allah.
Ba ma shi ma mijin natan ba zai bata ta mutu ba. Na ga muku magana sai ku duk mutane ta kai.
Inna, in dai kin min izini kin amince mu, wallahi zan je gidan sai da duk abin da zai faru ya faru.
Na maka izini. In dai da abin da za ka yi na taimaka mata, ka je ka taimaka mata, amma kar ka bari babanka ya sani. Kar ka bari ya sani. Ka je maza.
Na gode.
Buɗe ƙafarki zaki, kin ji ko? Sannu. Sannu.
Har yanzu bata sauka ba?
Wallahi har yanzu inda muka ga dare haka muka ga rana. Sannu. Sannu.